Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Batula ke magana daidai lokacin da Ali ya sako kansa.
Nake san Allah, Anti Bilkisu, mu kai ta asibiti kai tsaye gaskiya. A yi mata wankin ciki, domin fa za a iya samun ƙaruwa.
Wannan ce maganar da ta fara dukan kunnensa, ya tsaya turus cikin tsoro da fargaba. Sai ya ji abin kamar cikin mafarki ba gaske ba, kafin ya gama tantance abin da ya kamata ya yi, ya kuma jiyo murya Hajiya Bilkisu na bayar da amsa. Tabbas haka ya kamata, domin komai zai iya faruwa. Sai ya ji ya kasa haƙura, bai yadda da gaske maganganun daga ɗakin Hanan suke fitowa ba. Idan ma daga nan ne, tabbas aljanu ke yi ba mutane ba. Da haka ya kutsa kansa kai tsaye gami da yin sallama. Bayan ya tura ƙofar ɗakin, abin da ya faru tsakaninsu za a iya kiransa da kicibis, domin kowa ya ga kowanne ba tare da tsammanin ganinsa ba. A ɓangaren Hajiya Bilkisu da Batula, kawar da kansu kawai suka yi. Hajiya Bilkisu na ji kamar ta kalli Aliyu a karon farko ta zage shi uwa ta uba, amma ta san ba ta da lokacin yin hakan gare shi, domin a ganinta bai kai ta yi masa hakan ba. Batula kuwa huci take yi, tana ji kamar ta rufe shi da duka. Ali ya ɗan rankwafa cikin ladabi ya fara ƙoƙarin gaishe su. Momi, na kwananku? Babu wanda ya ce masa ƙala, balle ya yi tsammanin za su ce masa wani abu. Sai ƙara kawar da kawunansu masu kai. Hanan ce kawai ta ja dogon tsaki. Ya jima kansa a ƙasa yana sauraron ko za su ce wani abu, amma shiru. Ya ƙara yin magana a karo na biyu. A yi haƙuri, momi. Hajiya Bilkisu ce ta yi magana a karon farko cikin ƙufuluwa. Kaga, dan Allah ka wuce, ka ba mu guri. Ya ji maganar kamar dukan guduma cikin tsakiyar dodon kunnensa. Ya dinga jin wata juwana neman kayar da shi. Ya kuma jiyo tsakin Hanan karo na biyu. Don haka ya yi gaggawar barin ɗakin ba tare da ya ƙara sanin abin da zai yi ba. Batula ta ɗauka cikin ɓacin rai.
A lalle yaron nan wallahi ba shi da mutunci, Anti Bilki. Wallahi ba da ban ba shi da mutunci a idona ba, da na gaya masa babu daɗi. Daƙiƙi kawai, banda kaddara irin ta aure, menene haɗin Hanan da almajiri? Yaron da mun riga mun san asalinsa, da ba mu san shi bane ba, da shi ne ma da sauƙi.
Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, kamar za ta ci babu. Hanan ta kalle ta karan farko, sai ta ji kalaman da ake gaya wa Ali sun girmama matuƙa, domin abubuwan da antin nata ke faɗi ya yawa. Ta kuma tabbatar Ali ya jiyo wasu, domin tun bai gama fita daga ɗakin ba ta fara, sai ta ji tausayinsa cikin ranta. Hajiya Bilkisu ta katse ta cikin sauri ganin ta ƙi daina mitar. Haba Batula. Hajiya Bilkisu ta katse ta cikin sauri ganin ta ƙi daina mitar da take. Haba Batula, da wanda ya isa ya kamata ki yi wannan maganar, ba da wannan sakaran yaron ba. Ki rabu da shi kawai, mu yi abin da ya kawo mu. A.
Ali bayan ya shiga motarsa sai ya kifa kansa akan sitiyari karo na farko, ya ja waye ya zubo masa akan kuncinsa. Me ya sanya Hanan da iyayenta ke wulaƙanta shi haka? Shin shi ba mutum ba ne ba? Me yasa suka kasa yadda da abin da Allah ya kaddara tsakaninsu? Wani tukiki yana ci gaba da cin ransa, yana ji kamar ya fasa ihu ya huta. Kwankwasa glass ɗin motar da aka yi ne ya sanya ya ɗaga kanshi da sauri. A tsammaninsa wata daga cikinsu ce ta dawo domin ci gaba da cin mutuncinsa. Sai dai ganin abokar ƙaninsa a tsaye ya ba shi mamaki matuƙa. Ya sauke glass ɗin motar da sauri yana ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi akan fuskarsa. Ya sauke glass ɗin motar da sauri yana ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi a fuskarsa, inda ya ce wa Abakar,
Ya Abakar, ya dai? Kana lafiya?
Yaron ya fuskanci yayansa yana cikin matsala, amma abin da ya kula baya son ya sanar da shi komai, da haka ya fara magana kai tsaye.
Ya lafiya jiya da kai har anti ban ga kowa ba?
Tambayar ta zo masa a bazata, da haka cikin ƙoƙarin dakewa ya ci gaba da magana.
Lafiya Abubakar, yaya makarantar? Ba za ka shiga ba ne yau?
Zan shiga yaya,
Yanzu nake ƙoƙarin shiryawa na tafi.
Abubakar ya bashi amsa. Ya zura hannu cikin aljihunsa ya zaro kuɗi ya miƙa wa Abubakar ɗin.
Amshi wannan, ka riƙe a hannunka, idan ba a yi abinci a gidan ba, sai ka je ka samu takeaway ka siya, ka ji ko?
Abubakar ya gyaɗa kai alamar to, sannan ya ja da baya yana godiya. Ali ya ɗaga masa hannu alamar babu komai, sannan ya yi motarsa wuta ya nufi hanyar fita. Abubakar ya bi bayansa da kallo. Abubakar ya bi bayansa da kallo. Tausayin yayan nasa ne ya ci karansa. Kowa zai so ya samu rayuwa irin ta yayansa, amma wanda ya san halin da yake ciki a gidansa zai ji tausayinsa. Aka idan ka gan shi ba za ka yi tsammanin yana da matsala ba, sai ka matso kusa da shi sannan za ka gane hakan. Tabbas yana tausaya wa yayansa. A ɗaya ɓangaren Ali ya shiga kamfaninsu, inda kai tsaye ofis ɗinsu ya tsinke. Yana shiga ya kullo ya kifa kansa akan tebur. So yake zuciyar shi ta sanar da shi abin da ya kamata ya wanda zai samar wa kansa mafita, amma ya kasa. Duk abin da ya zo ransa sai ya ji ɗaya ɓangaren zuciyarsa na sanar da shi Hanan ita ce ɗiyar baffansa, sannan waccan kuma Hajiya Bilkisu matar baffansa ce. Ko me suka yi masa ba zai iya tozarta su ba. Wannan ya sanya har ya kammala tunaninsa bai samu mafita ba. Ganin zai ɓata masa lokaci ya sanya ya fara aikinsa. Bai jima da farawa ba ya ji an ƙwanƙwasa ƙofarsa. Da gaggawa ya miƙe domin buɗe ƙofar. Me zai faru? Da Alhaji Musa ya ci karo, cikin girmamawa ya fara ƙoƙarin gaishe shi. Alhaji Musa ya amsa yana ƙare masa kallo. A ransa ya gano akwai wani abu da ke damun Aliyu.
Aliyu, lafiya jiya ka kashe wayoyinka kuma baka zo ofis ba?
Ali ya sadda kansa ƙasa domin bai son ya haɗa ido da baffansa don kar ya gane halin da yake ciki.
Bafa wallahi da yake bana jin daɗi ne shi yasa sai ɗan sha'afa kaɗan ban sanar da kai ba, na kuma kashe wayoyina. Ai min afuwa.
Alhaji Musa ce masa yai.
Ayya, amma dai ka je ka ga likita ko? Domin bai kamata mutum ya zauna da rashin lafiya ba. Na je baffa.
Ali ya bashi amsa. Alhaji Musa ya gyaɗa kai gami da ƙoƙarin fita yana magana.
Allah ya ƙara lafiya, kar ka ƙara kashe wayarka irin haka. Insha Allahu baffa.
Ya bashi amsa daidai lokacin da ya kammala fita. Ali ya ajiyar zuciya gami da ƙoƙarin komawa ya zauna akan kujerarsa. Jikinsa ya yi sanyi ƙalau, bai san mai zai faru a gidansa ba. Kalaman Anti Batula sun fi tsayawa a cikin ransa. Yanzu a nan za ta iya samun juna biyu, amma kuma za su je a yi mata wankin ciki domin a lalata koma menene. Idan har suka aikata hakan, tabbas sun zalunce shi. Can wajen rana yana ta aiki yana ƙoƙarin mantar da kanshi komai da ke faruwa a gidansa, amma ya kasa. Idan abin ya tafi can kuma sai ya dawo masa. Can sai ya ji wayarsa tana ruri, Ya ɗauka ya duba, mai zai gani in fita sunan Fa'iza akan wayar. Ya ɗauka yana murmushi ya kara a kunnensa.
Tuba nake yi.
Abin da ya furta kenan. Fa'iza ta yi murmushi daga can ɓangaren tana magana da, to laifin me kai da kake wani bani haƙuri? Ya gyara zama cikin jin daɗi ya ci gaba da magana.
Ni dai na ce tuba nake yi, idan kuma ana buƙatar tone-tone ne to.
Ta fashe da dariya da cewa, kai Allah Ali, kana da wayo wallahi. To bari ne maka magana ɗaya. Yanzu idan na ce yau ina roƙan kai dina a gidanmu, ba zan yi wa madan laifi ba? Ya ji wani irin abu ya tsaya cikin ransa. Me yasa Fa'iza ta damu da shi haka ne? Shuye ya kasa magana ya tsaya jim. Inda ɗaya ɓangaren ta gaza ta ɗora da cewa, zai yi madan laifi kenan ko? Maganar Fa'iza ta katse masa tunanin da ya shiga. Da sauri ya ce da ita,
A ko ɗaya, kawai ina tunanin irin yadda kika damu da ni ne Fa'iza.
Bai san lokacin da maganar ta fito daga bakinsa ba. A ɓangaren Fa'iza sai ta ji maganar kamar albishir da gidan aljanna, don haka ta fashe da dariya cikin jin daɗi ta soma. To, watakila haka ne, watakila kuma ba haka ba ne, sai an jima. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Ya yi ɗan murmushi sannan ya kalli wayarsa, sai ya ji zuciyarsa na faɗin,
Dama a ce haka Hanan take, kulawa da shi da ƙaunarsa. Idan haka ta tabbata, ya gama samun dukkanin jin daɗin duniya, sai dai kuma a tunanin cikawa da imani.
Bai tashi daga ofis ba sai wajen ƙarfe 7, don haka daga can gidan su Fa'iza kawai ya nufa. Duk da ya so ya koma gida ya wanka ya sauya kaya, amma fargabar abin da zai tara a gidan ya sanya ya haƙura, don ya san ba lallai ne a ce sirkan nasa sun bar gidan nasa ba. Yana shiga unguwar ana ta kira-kirayen sallan magriba, don haka ya samu masallaci ya tsaya ya yi sallah sannan ya ƙarasa gidan. Lokacin da ya mata waya ya ce yana haraba gidansu, ta ji kamar ta shi ɗaya don daɗi. Cikin gaggawa ta fito ta jagorance shi zuwa ɗakin saukar baƙi. Yanayin kwalliyar da ta yi ya amshe ta, gashi kuma ta ƙayatar da shi, domin bakinta ya ƙirfuwa tamkar gonar auduga. Don haka ya kalle ta cikin murmushi yana tambayar,
Hala wani abu ne ya faru da ya sa ki farin ciki fiye da kullum, ko ba ka Fa'iza?
Ta kaɗa idanuwa cikin kissa irin nasa na mata, sannan ta fara magana da, akwai wani abu da zai sanya ni farin ciki a wannan duniyar bayan kai Aliyu? Kai ne kawai. Don ban yi zaton za ka amshi gayyata na kai tsaye ba, sai gashi ka karɓa. Kaga dole ne farin ciki. Ya yi ɗan jim yana tunanin irin amsar da ya kamata ya bata. Daidai lokacin masu hidimar gidan suka fara shigowa da kayan tarba kala-kala. Bayan sun gaishe shi cikin girmamawa suka fice daga falon. Fa'iza ta fara ƙoƙarin zuba masa. Bai ƙasa a gwiwa ba gurin kwasar garar, domin yana cike da tsananin yunwa. Ya jima bai ci abinci ba mai daɗi irin haka. Yana ji tana jan shi da hira. Hakan ya sanya ya samu damar sakewa ya ci abinci mai yawa gami da kayan tanɗe-tanɗe. Ya jingina da kujera bayan cikinsa ya cika yana kallonta yana murmushi da faɗin,
Hanan, Hanan, kin cika min ciki da yawa.
Ta kalle shi da wani duba da ya bayyana kishi ƙarara ya cika fuskarta. Sai a lokacin ya tuna da abin da ya furta a bakinsa. Tabbas Hanan ce cikin ransa. Abubuwa biyu suka ratsa zuciyarta na ɓacin rai, domin shi ma bai san ya faɗi haka ba. Sai can ya tuna ya maza ya ce,
Tuba nake Fa'iza.
Na fata ɗaga masa hannu da sauri. Kaga malam, ba fa laifi kai ba, domin lokacin ta ne na shiga. Mu bar maganar kawai. Yanda ta bashi amsa ya tabbatar masa da bata ji daɗin abun ba a cikin ranta. Amman da yake ta iya siyasa, ta yi ƙoƙarin dakewa. Ya rasa mai zai kuma fara gaya mata, domin yana buƙatar ta koma walwalarta ta baya. Don haka ya fare mata zancen wani saurayinta Da ya taɓa ganin su tare cikin mota.
Ina mutumin ne, Fa'iza?
Ta kalle shi da gaggawa gami da bayyana mamaki akan fuskarta. Mutum kuma? Wane kenan? Ta tambaya cikin fargaba. Ya samu gangara, don haka ya ƙara gyara zama yana murmushi.
Wannan saurayin naki ɗan gayu mai farar motan nan.
Sai ta fashe da dariya domin ta tuno abin da ya faru lokacin da Aliyun ya gansu yi mata magana. Saurayin nata Kabir yana bala'in santa kuma ta ƙi ba shi haɗin kai. Don haka lokacin da Ali ya zo ya ga hankalinta ya yi kansa, sai ya fara masifa da zage-zage. Da yake Aliyun ba mai son rigima ba ne, ya ɗaga masa hannu gami da faɗin.
Kaga malam, ni fa yayanta ne, ku ci gaba da zancenku.
Kafin ya bashi amsa, yewa motarsa wuta ya bar gun. Duk da Fa'iza ba ta so tafiyarsa ba domin ziyarar da ya kawo mata ta baza ta ce, amma sai ya ba ta dariyar yadda ya nuna jin tsoronsa ƙarara a fili. Ya dinga kallonta tana dariya, sannan ya tanka.
Wai me baki dariya daga ambatar saurayinki? Na kula yana bala'in son ki fa.
Ta ɗan rage dariyar sannan ta kalle shi da cewa, na ga yadda ka firgita lokaci ɗaya ka fara magana. Wallahi lokacin idan na tana dariya ma kake bani. Kawai kafin kifta da bismillah ka ɓace daga gurin gaba ɗaya, ka tafi ka bar shi yana ta mita, wai bai yadda da abin da ka faɗa ba. Kishin tsiya ne da shi. Gashi kuma ya kasa samun nasarar soyayya ta. Ali ya girgiza kai cikin yanayin murmushi.
Aha, amma fa ni ban ga aibinsa ba. Me yasa ba za ki so shi ba, Fa'iza?
Maganar ta zo mata kamar an kwaɗa guduma cikin tsohon gyambo. Lokaci guda fara'ar da take a fuskarta ya ɗauke, ta kawar da kanta gefe ta kasa magana. Na farkura mata ido, ya san da abin da ke ranta amma bai son ta yadda da hakan. Ya fi son ta ɗauke shi a matsayin ɗan uwa. Shi ya sanya duk wata hanya da zai nuna mata wani abu wai shi soyayya yana kauce masa. Jin ya yi shiru bai ƙara yin magana ba, ta waiga ta kalle shi ta fara magana cikin damuwa. Ali, da gaske kake abin da ka faɗa ko kuma tsokana kake yi? Ya kasa amsa mata tambayar don bai san me ya kamata ya ce ba, saboda ta tsare shi da idanuwanta wanda ke nuna abin da ke damunta ƙarara har cikin zuciyarta. Jin ya kasa magana ya sa ta ci gaba da magana bayan ta sunkuyar da kanta. Yau dama na niyyar gaya maka abin da ke cikin raina. Ko da za ka guje ni, na gaji da jiran lokacin da za ka gane ina ƙaunar ka. Duk da na san ka jima da gane hakan, amma ka ƙi yadda ka amince. Ban taɓa son namiji kamar ka ba, ban taɓa yin soyayya irin taka ba. Ina son ka Aliyu, ko da ba za ka taɓa ƙaunata ba. Ta ɗaga ido ta kalle shi idan tana zubar da hawaye. Hakan ya karya zuciyarsa gaba ɗaya. Sai ya ji tausayinta ya cika cikin zuciyarsa da ruhinsa. Ko da bai san Fa'iza, ba zai ce bai jin wani abu game da ita ba. Duk da duk lokacin da ya ji muryarta yana samun nutsuwa da nishaɗi. Sannan idan ya kalle ta tana faranta masa rai fiye da matarsa. Ya tabbatar hakan shine soyayya, sai dai ba shi da damar yin soyayya da wata, domin ba zai iya kallon baffansa ya ce masa zai auri wata ya ta da ɗiyarsa ba. Don haka yau zai gaya mata gaskiyar abin da ke ransa. Na fa fara magana da,
Ki haƙuri Fa'iza, tabbas tun ranar da na fara ganin ki na fahimci akwai wani abu cikin ranki game da ni, kuma ba zan ɓoye miki komai ba. Zuwa yanzu kin tsaya cikin raina, har ina jin ki kamar jinin jikina, kamar 'yar uwata.
Ta yi shiru, ta yi tsoro kuma tana kallonsa. Ba wannan kalaman take buƙata ya faɗa ba, amma sai ta tsaya tana saurarensa, fatan ta ya furta abin ta take buƙatar ta ji. Ya kawar da kansa gefe domin abin da zai gaya mata mai zafi ne, sannan ya ci gaba da magana da faɗin.
Fa'iza, ba zan iya haɗa Hanan da kowace mace ba, ba zan iya yin komai gare ki ba bayan na zauna mai hira. Fa'iza, ki haƙuri.
Ta dinga jin wani dum-dum cikin zuciyarta, ba ta tsammanin za ta furta wa wani namiji kalaman soyayya ya watsi da ita. Shin me ta rasa? Me matar Aliyu ta fita? Sai ta fashe da kuka wanda bata san lokacin da ya faru ba. Ali ya shiru yana sauraron kukanta.
Domin ba shi da wani abu da zai iya mata bayan gaskiyar da ya gaya mata. Yanzu haka yana cikin rigimar da bai fita ba, yaya zai iya janyo wa kansa wata rigimar? Fatan shi a yanzu da burin shi bai wuce samun zaman lafiya da matarsa da mahaifiyarta ba. Kinkimo wata soyayyar kowane auren ba zai sanya ya samu nutsuwa ba. Kalaman Fa'iza suka katse masa dogon tunanin da ya lula, inda ta ce da shi, "Na gode Aliyu, tabbas a yanzu na gane na yi wauta, sannan na yi shirme. Ban yi zaton za ka iya kawar da kai ga bukatata ba, domin na zubar da kunya irin tamu ta mata, na sanar da kai abin da ke cikin zuciyana, amma babu komai, na gode." Ba iyakacin abin da take son faɗa ba kenan, sai dai saboda kukan da ya ci ƙarfinta, sai ta miƙe da gaggawa ta yi hanyar fita. Ya bi ta da kallo kamar ya ƙwalla mata kira ya ce ta dawo ya janye maganarsa, amma sai ya kasa. Wannan ya ƙara ƙuntata zuciyar Fa'iza, domin a zatanta da ta tashi Ali zai kira ta, amma har ta fushi daga ɗakin bai kira ta ba, har ta yi nisa, wanda hakan ke nuna mata ba zai sauya maganarsa ba. Wannan shine babban tashin hankalinta. Ali ya ɗan yi jim cikin damuwa kafin ya miƙe cikin gaggawa ya yi hanyar fita. Yana jin tausayin Fa'iza har cikin ransa, amma ba zai iya mata komai ba. Nan fa ya nufi motarsa kai tsaye ya shiga yana kallon agogon hannunsa. Ƙarfe 8 da mintuna. Yadda ya so ya shafa lokaci mai tsawo yana hira da Fa'iza, hakan bai yiwu ba, domin hira da ita yana sa shi nishaɗi. Ya so ya jima a gurinta, ya manta da abin da ke damunsa, amma abin da ta buƙata wanda ba zai yi mata ba, ya sa ransa ya ƙara ɓaci. Ya ɗan yi jim kafin ya tayar da motarsa, yana ta saƙawa da kwancewa. Daga can cikin ɗakin, Fa'iza na hangensa cikin wando, wato dai tana saman gidan tana kallonsa. Fatanta ya dawo ya janye maganarsa, ya ce zai aure ta, amma sai ta ga ya ja motarsa a hankali ya nufi hanyar fita. Hakan na nufin rabuwarsu kenan na har abada. Tana ganin sanda ya zaro kuɗi mai yawa ya miƙa wa mai gadi ta hasken fitilar da ya haskaka harabar gidan, sannan ya ja motarsa ya ƙarasa fita daga gidan. Mai gadi ya mai da ƙofa ya kulle, sai ta ci kamar zuciyarta ta karye, ta ƙara fashewa da kuka, ta zame a gurin ta ci gaba da rera kuka. Ba ta san lokacin da mahaifiyarta ta iso gurin ba, sai da ta dafa kafaɗarta sannan ta san ita ce a gurin. Cikin lallashi ta soma mata magana da cewa, "Me kuma ya faru Fa'iza? Me ya shiga tsakaninki da Aliyu?" Fa'iza ta kwantar da kanta akan kafaɗan mahaifiyarta ta ci gaba da rera kuka. Nan fa ta soma magana cikin shashshekar kuka. "Ya gaya mini momi, ya gaya min ba zai aure ni ba, ba zai iya haɗa da matarsa ba, sai dai ya riƙe ni a matsayin ‘yar uwarsa, amma baya so na momi, baya so na." Sai ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. Hankalin mahaifiyarta ya tashi matuƙa, sai dai babu yadda ta iya. Dole ta ɓoye damuwarta ta lallashi ɗiyarta, domin ita kanta tana ƙaunar a ce ɗiyarta ta aure Aliyu, domin duk samarin da ta taɓa yi har da Mubarak da aka taɓa sanya musu rana bai kai nagartar Aliyu ba. Tun da Fa'iza ta haɗu da Aliyu, komai nata ya fara sauyawa, hatta irin shigar da take yi ta ƙananan kaya masu bayyana jikinta ta daina. Tunda ta kula bai san haka, rayuwarta ta zamto cikin farin ciki. Amma yau hakan ya faru, tabbas dole su shiga damuwa. Na fata ci gaba da rarrashin ɗiyarta gami da nuna mata haka Allah ya ƙaddara. Ta yi addu'a sai Allah ya zaɓa mata wanda ya fi Aliyu alkhairi. Jin mahaifiyarta kawai take yi, ita wautarta tana ganin kamar har abada ba za ta ƙara samun wanda za ta so kamar Aliyu ba, domin shi ne namijin da ya haɗa dukkan abin da take buƙata ga ɗa namiji. Amma ya ta iya, dole ta yi haƙuri, domin ɗan zaman da ta yi da Aliyu ta fuskanci wani mutum ne shi mai kafiya gami da tsayuwa akan duk abin da ya faɗa.
Za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment, sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.